Na bi Rarara, Rarara ya yi amfani da ni, ya yi kuma dumping ɗina. Soyayya da ƙauna da biyayya da so, na rantsi da Allah da na yi wa Rarara. In Rarara ya yi min kwatankwacin shi rabi, Allah ya tsine min albarka. Na bi Rarara kamfen sama da garuruwa bakwai a Najeriya. Har Nijar na bi Rarara kamfen. Ni ma abinci na ne. Ba ina bin shi ba ne kawai dan kamar yaron shi ba zai bani komai ba, sai ya yi ra'ayi maybe ya bani kyautar mota ko a'a. Ciniki ne kawai bana yi da shi, kuma ya yi using ɗina, ya wulaƙanta ni, ya jefar da ni a gefe. Saboda a lokacin da ne mu'amala da Rarara har na gama ban sami naira miliyan 3 ba a cikin shekara 7 da ne mu'amala da shi. Ku tambayi baban, ku tambayi duk wanda yake tare da Rarara ma na kusa da shi, abokansa ba yaransa ba. Baban da za ku tambaya, za ku iya samun wannan labarin da nake gaya muku. Duk wannan abin da mutane suke kallon kamar Rarara ya yi min hidiman wajen miliyan 100 ko 50, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban samu naira miliyan 3 a hannun Rarara ba. Za mu yi tafiya da Rarara, zai je a yi abu, a je ya samo miliyan 100, na rantse da darajar ma'aiki naira 200,000 zai nuna, zai tura min ya ce ga dan wannan a dan wannan a dan yi abu kaza, zan neme ka. Ba shi zai hana goben ya kira ni in fita ba. Amma kaga kana tare da shi yanzu sai ka daga ka nuna kamar ni irin babu wani abu da na yi, shine kawai burinka, ka nuna ban yi komai ba. To Allah ya fi ku, na bi ku sau da kafa, har yanzu ma bin ku nake sau da kafa dan in zauna lafiya, ba komai ba. Ka fito duk abin da ka faɗa burinka dai a ce ni ne mai laifi. To na ɗauki laifin, amma dai na amayar da abin da zan wanke kaina a gurin 'yan Kannywood, ba a gurin 'yan kallo ba. Ko da ke 'yan Kannywood ma sun san komai. Su 'yan kallon da suke kallon ce ma suke min kallon cewa an yi min irin abin nan ne kawai na yi butulci. Ina butulci a nan?
Ana maganar cewa ka koma waƙa ta fina-finai haka da waƙa dai mata ɗin da muke magana. Kamar kuma a daidai wannan lokaci gashi a masana'antar taku ta Kannywood akwai ɗan rikici haka da ya kunno kai, kamar jarumi Adamu Zango yana nuna kuna yin wasu abubuwa haka dai da ba su dace ba.
To wannan dai bai kamata in shiga cikin maganar ba, amma in na shiru kuma sai a ce ka ƙure ni, ka san shi ɗan jarida. Wannan maganar waƙoƙi dai, tunda cewa kai ne waƙa, ko waƙar biki, ko waƙar fim, ko waƙar mata, ko waƙar birthday, waƙa ce dai na yi. Kuma ni daman mawaƙi ne kuma kowace waƙa zan iya. Duk wannan waƙar da kake magana ta biki ko ta kawai lokaci ne ban da shi daman na yin waƙar biki ko na yin waƙar birthday, amma ana kawo min waƙoƙin da yawa wanda ana so in yi. Masoyina wani wata masoyiyata ko wani masoyina ce shi zai yi aure, kawai waƙa ta ke so. Wata za ta sa in aikata ta haihu tana buƙatar da Allah in mata waƙar murna ta suna. To duka dai lokaci ne bana samu a wancan lokaci. Shi sa na gaya maka yanzu na ɗan koma gefe, na samu lokaci ina iya yin kowace waƙa. Shi kuma maganar jarumi Adamu, wannan ya aka cewa daman ka san shi halin kowa, da kai da ɗanka ma da ƙaninka da yayanka ba zai zama halin ku ɗaya ba, zuciyarku ba ɗaya ba. Duk wanda suka fito suna faɗa mai aka ce Adamu mutumin kirki ne, Adamu yana da kirki. Amma magana ta cewa daman Adamu ya ce yana jiran wai wanda ya kyautata masa, wanda ya kyautata ma ya fito ya kare shi, ya kace ya ɓata lokacin shi. To inda yana sa ran wannan daman ai a kowane ɓangare ne, kada ya ce wai ko ya industry ko Kannywood ne, kowane ɓangare ne daman maganar ma ka ce wai ka kyautata ma wani dan ya zo kana tsammanin ya zo ya taimake ko kuma an taɓa kai zai kare ka, wannan abin yana da wahala a kowane ɓangare, ba wai iya ɓangaren Kannywood ba ne. Ni na ganin idan Adamu ya ce wai yana jiran waɗanda ya taimaka sai sun zo sun kare shi ko sai sun masa wani abu, ka gane, to ina ganin gaskiya na ɓata lokacin shi ne.
To a gurguje.
Kuma Kuma ni ina ganin ba wai iya ɓangaren mu ba ne na harkar fim ko Kannywood ko mawaka wannan abin yake. Duk inda kaka ce wa da wani da wani da wani da wani da wani ya ka da wani ka taimaka, to ka sa ranka kawai ka musu wannan abin dan Allah. Saboda tunda ka musu dan Allah baka tsammanin masu zo wanda ya zo yi maka, alhamdulillah kawai ya zo maka, wanda bai yi maka ba daman ba ma ka sare a zai yi ba. Kuma wannan kar ta sa idan ka samu wata damar da za ka taimaka masa din ya ka sa ka ba ka taimaka masa ba. In dai zai ce sai ya jira wani ya zo ya taimake shi a wannan gabar ko ya kare shi ko wani abu, wallahi wannan ina ganin da wuya ta samu. Kuma ni duk da dai daman abokin shawara ta ne, Kuma mutumi na ne, kowa ya san da shi. An da na san dai da yawa mutane suna ba shi shawara akan ya aka cewa duk abin da ya same shi ya daga guntsi abin shi a ya aka ce a jikin shi. Shi makiyinka duk lokacin da ya ga ya fuskanci yadda ake bata maka rai ma, to a lokacin zai tono abin. Duk lokacin da ya so ya bata maka rai shi zai tono. Ina ganin maganar Adamu ya fito yana maganar wai da mai aka ce akan matan shi ko akan duk wannan abin da ya wuce ya wuce. Rayuwarka da matanka akwai abin da kai kanka duk abin da zaka faɗa ba za ka iya faɗa shi ba. Wanda rayuwa ce kuka tsakaninka da ita, wanda matan nan suna da 'ya'ya, kuma 'ya'yan nan 'ya'yanka ne ka gazgata, to duk abin da kai kamar ko dai ka musu ko kuma kama kanka ne. To ni na ganin wannan duk wanda zai bata duk wanda zai kunna ka ko zai bata maka rai ko zai faɗi wani abu wanda bata maka rai, bai kamata wannan abin ya dawo ko ya dawo cikin family ɗinka ko cikin me aka ko kuma gidanka ba. Dole akan wannan, dole ne wannan ya kamata wannan dole kai haƙuri da shi. Duk abin da za a maka na cikin gida ne a yi shi a cikin gida, idan na waje ne sai a fita a yi a waje. Akwai abin da ba wanda zai hana ka, kana da right ka zo ka faɗa, halin kowa daban kamar yadda na faɗa. Amma dai akwai abin da idan an zo dole ne wannan ya cancanta ka zo ka faɗa, ka ce wannan ba a kyauta maka ba. Amma duk magana cikin gida, duk wanda zai baka shawara inda yana ƙaunar ka zai ce maka kar kai sharing ɗin issue ɗin cikin gida da wani na waje, bare kuma harkar media. To ka san me ake cewa, ba kowa zai fito ya gaya maka gaskiya ƙarara ba. Me aka ce, akwai wani malami da ya fito kirikiri gaba ɗaya ya biyan mu duka wajen mutum 200,000 ko 250 industry gaba ɗaya Kannywood ɗin, ya ce gaba ɗaya mu yan wuta ne. Kaga wannan ya kamata a ce, ka gani martani ne wannan mutum ya kamata a ce a fito ne aka ce a mai da martani. Akwai ƴaƴanmu, akwai jikokinmu, amma gaba ɗaya ya ce duk wanda yake wani Kannywood ko mawaƙi ko ɗan fim ko meye, in dai.